Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar namu mai albarka. Yau kuma za ku ci gaba da kallon karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Modibbo Mauludu Modibo Satula tare da mai ja masa baki Hafiz Aliyu, wanda yake gudanarwa a babbar masallacin Juma'a Alhaji Miji Yawa Kugama, Mayo-Belwa, Adamawa State. A sha kallo lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya wanda ba ta da iyaka, bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sake haɗuwarmu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma, Alƙur'anin Karim. Muna cikin Suratu Ali Imran. A karatunmu da ya gabata, mun tsaya ne akan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake jawo hankulanmu da mu zama masu kyauta, kar mu zama masu rowa. Inda Allah ya ce, ba za ku zama na gargarin mutane ba sai idan kuna ciyarwa daga cikin abin da kuke so. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Inda muka ji kisoshin bayin Allah game da bayar da abin da suke daga abin da suke so, kamar Sayyiduna Abu Talha, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya dai mun ji kaɗan daga tarihin yadda ya ba da gonarsa ta Bairuha, wanda Abu Talha ɗin nan inkiyarsa ne, sunansa shine Zaid ibn Sahl bin Aswad, ba Zaid ibn al-Harith ba. Sannan mun ji yadda takwaransa Sayyiduna Zaid ibn Haritha ya kawo wato ingarman dokinsa, shi ma ya bayar don Allah. Mun ji yadda Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin sarakunan musulunci na farko, shi ma ya yantar da wata baiwa wadda da yana son ta don Allah. Mun ji yadda Malami Fudail ya kyautar da dafaffen kaza mai kyau da kuɗi, bayan da kuma yana son su, duk don aiki da wannan aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jawo hankulanmu a cikinta da mu zamo masu kyauta, kuma kyautar da abin da muke so. Don ranar kiyama sai Allah ya saka mana kamar yadda muke so. Akwai wani hadisi wanda yake gini akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ranar kiyama mutum zai ce, zai faɗi kalmomi guda uku. Ya ce, ɗan adam zai ce, laitahu ba'idun, laitahu kamilun, laitahu jadidun. Wai ina ma da shi nan mai nisa ne, wai ina ma da shi ɗin nan cikakke ne, wai ina ma da shi ɗin nan sabo ne. Sai aka tambaye shi, ya Rasulullahi, menene waɗannan kalmomi suke nufi da ɗan adam zai faɗe su ranar kiyama? Sai annabi ya ce, idan mutum ya je kiyama an ba shi ladan takun da yake yi zuwa ga masallaci. In ya ga yawan tarin ladan, sai ya lura masallaci yana kusa da gidansa. Da ya fita gida ne ga masallaci, amma kowane taku ɗaya ga irin ladan da za a bashi. Za a gafarta masa zunubai 10, za a rubuta masa lada 10, za a ɗaukaka masa daraja sau 10. Kaga in ya taka sau biyu, ya samu haka sau biyu, in ya taka sau 10, ya samu 30 sau 10. Idan ya taka sau 20, ya samu 30, 30 har sau 20. To idan ya je lahira an ba shi ladan takunsa zuwa masallaci, sai ya ga masallaci kuma kusa da gidansa yake a duniya, sai ya yi nadaman zamowan gidansa yana kusa da masallaci. Sai ya ce, laitahu ba'idun, ina ma da masallacin da nake sallah a ciki da nesa da gidana yake mana. Don wannan abu da na samu, a samu a ruɓanya mini. Wannan kalima ta farko kenan. Kalima ta biyu, idan mutum ya ba da guzurin masa ko ɓarin goro ko ɓarin dabino ko wani abu ne wanda za a iya ɓare a shirbi, sai ya ba da sadaka rabin abin. Ranar kiyama idan an bashi ladan rabin masa da ya bayar, sai ya ga wannan ladan duka na rabi ne kadai. Ina ma da ashe masan cikakke na bayar, shine laitahu kamilun. Ina ma da wannan da masan da na bayar duka da cikakke ne. Wannan kalima ta biyu kenan. Kalima ta uku, idan mutum ya ba da sadakar tufafi, tsohon tufafi, idan an ba shi ladan a ranar kiyama, sai ya ce wannan ladan duka na tsumman da na bayar ɗin nan da nake gani a wajena kamar tsumma bai kai komai ba, shi ne aka bani wannan ladan, don wanda ya samu din shi kamar yana kamar ya samu tufafi. Ni kuma a wajena ba sabo ba ne. Kai, wannan ladan kam da ashe kayan nan sabbi ne, da wa ya san irin ladan da zai samu. Laitahu jadidun, ina ma da kayan da na bayar da sabbi ne, don samu ƙarin lada akan wanda na samu ɗin nan. Shine ma'anan abin da ɗan adam zai faɗa ranar kiyama, laitahu jadidun, laitahu kamilun, laitahu, ay laitahu ba'idun, laitahu kamilun, laitahu jadidun. A wata luga ta Larabci ana cewa laitahu ba'idan, laitahu kamilan, laitahu jadidan. Domin in ka mai da laita a ɓarin inna, inna annaka anna lakinna laita la'alla. Wannan daga cikin gini ne akan ayar da muka kwana a kanta a karatunmu da ya gabata, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Aya da muka tashi a kanta yanzu tana magana har ila yau ne game da jayayya tsakanin Ahlul Kitabi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suka ce, kai Abul Qasim, wato suna nufin Annabi kenan, domin Abul Qasim suna ne, inkiya ne sananne wa Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shi a nan, za mu ji ana kiransa Abul Qasim, Yahudawa da Nasara suna kiransa wannan, Musulmai ma suna kiransa da wannan inkiyar, har ma ya shahara da wannan inkiyar. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya tare da sahabbansa, sai ya ji wani dattijo yana kiran ɗansa, ya ce, "Ya Abul Qasim, ya Abul Qasim." Sai Annabi ya waiwaya kamar da shi ake yi. Sai dattijo ya ce, "A, ba da kai ba ya Rasulullah, ina kiran wannan ɗana ne." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sammu bismi wala takannu bi kaniyati, aw wala tatannu bi kaniyati." Ku ambaci yaranku da irin sunana, Muhammadu, Ahmadu, amma kada ku yi musu lakabi irin nawa lakabi. Abul Qasim lakabi na ne, ina nan a tsakanin ku kam, kada ku yi wa wani yaro lakabi da Abul Qasim irin lakabi na. Da Yahudawa suke cewa, "Ya Abul Qasim, kai kana cewa kana cikin tafarkin Annabi Ibrahim, alhali kuwa da Annabi Ibrahim da sauran dangoginsa ai ba sa cin naman raƙumi, ba sa shan nonon raƙumi, kai kuma kana cin naman raƙumi, kana shan nononsa, ya za ka ce kana cikin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam?" Shi ne Allah ya saukar da wannan aya ya ƙaryata su, ke ƙarya suke yi. Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa duka suna cin naman raƙumi, suna shan nonon raƙumi. Dalili dai ya yi wani jikansa ya haramta wa kansa cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi a shi ƙashin kansa, bai shafi danginsu ba. Kuma dalili ne ya sa haka, shi ne Allah ya ce, kullu ta'ami, dukkan abinci, kana hillan li bani Isra'ila, ya zama halal ne ga bani Isra'ila. Kullu ta'ami an sani ne a ɓangaren irabi, kullu ta'ami mudafun ne da mudafun ilayhi.
To, ‘yan uwa masu bibiyan tashar namu mai albarka, a yau kuma a nan ne karatun namu zai tsaya, insha Allahu. Muna ƙara tunatar da ‘yan uwa da abokanan arziki game da taɓa mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun karance-karancenmu kai tsaye a cikin wayoyinku. Wannan kun kalli karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kenan daga bakin Modibbo Mauludu, Modibbo Basaitula, tare da mai ja masa baƙi Hafiz Aliyu Modibbo Mauludu, wanda yake gudanarwa a babbar masallacin Alhaji Midjiyawa Kugama, Mayo Belwa, Adamawa State.